Assalamu alaikum. Abubuwan da karka kuskura ka yi bayan yarinya da ta yaudare ka ba kwa tare, karka kuskura ka yi wannan. Karka yadda ka bata chance, ka bata dama, kuma ka ce ka roƙe ta, ka ce a dawo a cigaba da soyayya bayan ta yaudare ka. Karka yadda ka yi wannan kuskure. Na sha gaya muku cewa duk lokacin da mace ta yaudare ka, ta bar ka, har ka yadda ka dawo da ita, to za ta ƙara yaudaran ka. Saboda me? Yanzu za ta kalle ka mutumin da bai da aji, mutumin da shi ya training ɗin heart ɗin shi a cigaba da yaudaran shi zai karɓa. Tunda dai ka yadda ka yi training ɗin heart ɗinka a cigaba da yaudaran ka, to za ta yaudare ka ai. Wanda ya fi ka idan ya zo, za ta ƙara rabuwa da kai. In ta dawo ma ta ƙara dawowa, haka za ta ko auren ta kai sai ta yaudare ka. To kar ka dawo da macen da ka rabu da ita. Na biyu shine, lokacin da aka yaudare ka ba kwa tare, kar ka yi rushing ka tafi wani relationship ka ce wa za ka fara soyayya a lokacin. Za ka yi kuskure kuma wanda ba za ka wanda zai dame ka, zai hurting ɗinka. Kar ka yadda ka yi rushing ka ce wa ni ma ai na samu wata girlfriend, saboda tsohuwar budurwanka ta samu labari wai yanzu kana relationship. Kana birge waye? Kana birge kanka ko kana birge jama'a? Kar ka yi, saboda za ka yi da na sani. Wannan rushing ne, gaggawa ba kyau. Gaggawa ba mai kyau bane. Duk mutumin da ya ga gaggawa, to ƙarshen sa da na sani, regret. You understand? To kar ka yadda ka zama mai regretting. Kar ka zama mai gaggawa. You understand? Kar kuma ka rabu da mace ka dinga tambayan ƙawarta, "Da Allah ya wane? Ya soyayyansu da wane, har yanzu suna tare kuwa? Ko ya yaudare ta ita ma?" Wai kai kana jira ka ga kai ma ko an mata wani abu mara kyau saboda ka ji daɗi. Kar ka kuskura ka yi haka. You understand? Once ka rabu da mace, put your head off. Ka ɗaga kanka sama, ka rabu da ita, ka rabu da ita har abada. Kar ka yi chatting da ita, kar ka kira ta. Duk wani yanda za ka yi ka same ta, kar ka yi blocking ɗinta, amma kar ka kira ta, ka yi deleting hotunanta. You understand? Ka zama very busy kana aikin da kake ɗin. To insha Allah ka ɗauko hanyar rabuwa da ita. Ka ɗauki very long time saboda ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali zuwa wani lokaci. You understand? Zuwa wannan lokacin, insha Allah nagari za ta zo. In fact, duk abin Allah ne ya ce, "Duk abin da ka bari saboda ni, zan baka abin da ya fi wannan, abin da ya fi alheri." So duk lokacin da ka rabu da mace, kar ka yi feeling cewa ba za ka samu wanda ta fi ta ba. A'a, in dai ta yaudare ka, akwai law of karma ai. Duk mace da ta yaudare ka, akwai law of karma. Abin da ta yi za a maka, kuma nata ma zai zo double. Yawancinsu su ne wanda mazajen suke sake su da duka ma. Naga an sako ta anguwa mata wulakanci. Irin su ne masu yaudara ne. To abin da kai za a maka, kar ka yi. Shi yasa yaudara ba kyau. Kar ka kuskura ko wani na kusa da kai yana yaudara ka hana shi. Yaudara ba mai kyau bane. Kar ka yadda ka yi yaudara. Gara ka fito mutum gaskiya ka gaya mishi, amma kar ka yi yaudara. Kar ka yi kuskura ka yi yaudara. In wani.